Aminci Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba ka muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji shugaban INEC ya yi wa 'yan Najeriya alkawari. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zaran mun daura. Shugaban hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa INEC, Professor Joash Amupitan, ya yi wa 'yan Najeriya alkawari. Amupitan ya tabbatar wa 'yan Najeriya cewa za a yi amfani da ƙidaya kuri'unsu a babban zaɓen 2027. Ya bayyana hakan ne yayin wata ziyarar girmamawa da ya kai ga tsohon shugaban ƙasa Janar Abdulsalami Abubakar mai ritaya a gidansa da ke Minna a jihar Neja. Yayin da yake shirin gudanar da zaɓen 2027, shugaban INEC Professor Joash Amupitan ya yi alkawari ga 'yan Najeriya. Amupitan ya yaba wa Janar Abdulsalami Abubakar saboda gudumawa wajen tabbatar da dimokuraɗiyya da zaman lafiya. Amupitan ya jagoranci tawaga mai ƙunshe da kwamishinonin ƙasa, sakataren hukumomi, daraktoci da masu bashi shawara kan harkokin fasaha zuwa wannan ziyarar. Ya bayyana Abdulsalami Abubakar a matsayin uban dimokuraɗiyyar Najeriya, yana mai cewa mika mulki ga farar hula a shekarar 1999 ya kasance babban tarihi ga ƙasar. Shugaban INEC ya ce hukumar tana kallon tsohon shugaban ƙasar a matsayin ginshiƙin goyon bayan INEC da kuma jagora mai kishin dimokuraɗiyya. Ya kuma yaba da rawar da Abdulsalami ke takawa a matsayin shugaban kwamitin zaman lafiya na ƙasa, musamman wajen ƙarfafa yarjejeniyar zaman lafiya tsakanin 'yan siyasa. A cewar wannan, ya ba masu ruwa da tsaki a siyasa damar yin alkawarin gujewa tashin hankali tare da mutunta zaɓin al'ummar Najeriya. Amupitan ya bayyana ziyarar a matsayin wata tafiya nuna godiya saboda gudunmawar Abdulsalami wajen samar da zaman lafiya, gudanar da zaɓe cikin lumana da ƙarfafa dimokuraɗiyya. Ya ce duk da matsin lamba da hukumar ke fuskanta, INEC za ta tabbatar da cewa ra'ayin 'yan Najeriya sun bayyana ta hanyar kuri'a shine ya yi nasara. Shugaban hukumar ya ce manufar ita ce tabbatar da cewa talakawan Najeriya sun fita zaɓen cikin kwarin gwiwa cewa za a ƙidaya kuri'unsu yadda ya kamata. Hakan kuma INEC ta sanar za ta gudanar da zaɓen shugaban ƙasa da majalisar tarayya ranar 16 ga watan Janairun 2026. Ya ƙara da cewa zaɓen gwamnoni da 'yan majalisun dokoki za a gudanar a ranar 6 ga watan Fabrairun 2027, yayin da Abdulsalami ya buƙaci 'yan Najeriya su marawa INEC baya. To masu sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.